شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 20 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 19 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. A yau da izinin Allah muke bayyana godiyanmu da kuma jinjina ga mahalicinmu da ya ba mu lafiya da iko muka dawo domin gabatar da shimfiɗa da sharan fage na gabatar da tafsirinmu na wannan shekara ta 1446. Mun gode kuma muna roƙon Allah Madaukin Sarki ya sa mana hannu a cikin dukkanin abubuwan da za mu gabatar na ibada a cikin wannan wata da muke tunkarin shi na Ramadan. Kamar yadda muka saba a duk shekara, mukan yi muƙaddimat, shimfiɗa da sharan fage da dukkanin wani zango na tafsiri da za mu yi a matsayin matashiya. Domin muna cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar ne. Wannan shine tafsiri na 40 a cikin wannan tafsirin ayoyi, kuma za mu tashi ayar da Allah Madaukin Sarki yake cewa wani fiha fi suri, a ranar da Allah zai yi umarni ga mala'ika Israfil da ya busa ƙaho, ƙahon mutuwa, ƙahon tashi, ƙahon da shi ne mabuɗin tunkarin ƙiyama domin hisabi da bayar da sakamako. To duk wani ɗan adam da ya ji wannan saƙo da shela daga Allah, mafi muhimmancin abin da ya kamata ya shi ne ya natsu. Iyayenmu, malamanmu, 'yan uwanmu da suka riga mu lahira, to su tasu ta ƙare, sai dai addu'a, sai kuma abin da suka gabatar wanda yake kai musu sabbin sakamako kyawawa. Allah ya ji kansu. Ni da kai da ke da ku, to mu ne muke da daman yin aiki da kuma gyaggyara abubuwan da muka yi shi ba daidai ba, domin kafin namu ta riske mu, don ba makawa sai ta zo gare ni da kai da ke da kowa ma. Wannan ya sa lura da ayan da za mu tashi a kanta a cikin tafsiri da izinin Allah, Na ga dacewan mu gabatar da shimfiɗa da sharan fage na tafsirin wannan shekara da bayanai guda biyu. Bayani na farko yana ɗauke da taken ahamiyatul waqt wal hirs ala istiglalihi fi ma yufid. Mahimmancin lokaci da kuma kwaɗaitar da kai akan kai maza ka sa himma da ƙwazo domin ka cin moriyar lokacin cikin abubuwan da za su amfanar da kai a wannan rayuwanka ta yau kafin rayuwan gobe. Idan ka natsu ka fahimci abin da muke nufi da cewa lokaci abu ne mai matuƙan muhimmanci, to ka mahimmantar da kanka. Idan kai muhimmi ne, to lokacinka zai zama ya fi komi muhimmanci. To duk abin da za ka yi sai ka sa shi a ma'aunin awo. Shin yana da muhimmanci wanda za ka iya ba shi lokaci da za ka ɓata a kan shi? Shin wani amfani za ka samu da zai amfanar da kai a nan gidan duniya in kai wannan abun? Sannan wani amfani ne zai zo gare ka da za ka more shi idan aka waye gari yinin kiyama? Shin wannan abun zai kare ka da izinin Allah daga fushi da azaba na Allah? Yin shi zai sa ka sami yarda da gafara da sauƙi da sassauci daga Allah? In e, to kai tsaye ka tunkari wannan abun ka yi shi, domin dama kai mai mahimmanci ne, lokacinku kuma mai matuƙan mahimmanci ne. Mun gano wannan da kyau ku? Malamai suka ce, aksaru insanin fi hazihi duniya ya arifu qimatal waqt huwa mu'min. Cikin al'umma da Allah maɗaukin sarki ya halitta kaf a duniyan nan, babu wanda ya kai mumini sanin mahimmancin lokaci. Aksaru insanin fi hazihi duniya ya arifu qimatal waqti huwa mu'min. In kai mumini ne, to kafi kowa sanin mahimmancin lokacinka. In ko kai ba mumini ba ne, to za ka zauna kai ta rayuwa ne a barkace, a ɗimauce, kana tafe da ka, kamar yadda ya ce, afaman yamshi mukibban ala wajehi ahada amman yamshi sawiyan ala siratul mustaqim. Wanda yake tafi kan shi ƙasa, ƙafafun shi sama, bai ma san inda yake tinkara a rayuwa ba, wannan shine mafi daidaituwa akan hanya akan wanda yake tafi ɗoɗar, ƙafafun shi ƙasa, kan shi sama. Kenan duk wanda ba mumini ba bai da hikima, bai da basira, bai da fasaha, bai da azanci. Wanda ya tara waɗannan shine wanda yake lissafa lokacin shi na kowane yini, yake lissafa kwanukan shi na duk mako, yake lissafa makonnin shi na kowane wata, yake ƙididdige watannin shi na kowane shekara, yake lissafin kwanukan shi da ya yi, ya ƙididdige ya makan shi hisabi kafin ranar da Allah maɗaukin sarki zai tsaye da shi domin hisabin. Li'annahu, domin kun ga shi mumini, awwalu ma yastayqizu, farkon farkawan shi daga bacci da asuba, ya alamu annal waqt waqtu salatul fajr. Kana tashi daga bacci, shi mumini da lokaci yake lissafi, ya san yanzu lokacin sallah ne na asuba. Ladan zai zo ya kira sallah, muminin farko kenan, ya ce maka as-salatu khairun minan nau. Ka tashi Ka kintsa masalla, ka shirya. Wanda yake da buƙatan wanka ya tashi ya yi, mai alola ya yi, mai nafilfilin dare ya yi, har zuwa lokacin da za a kira maka sallan asuba. A lokacin za ka yi rakatul fijiri, ka taho masallaci, ka yi zikirorinka, ka sallaci sallan asuba. To tun daga tashin mumini daga bacci ya san mahimmancin lokaci, domin zai gabatar da ibadan sallan asuba. Wanda ba mumini ba bai da wannan, yana cin yana sharan minsharin shi, yana ɓannan lokaci mai daraja, bai da lissafi, bai ma san me yake yi ba. To muminin da ya fara lissafin yinin shi daga sallan asuba, bayan nan kuma sai ga ya zo ya shantake da yin wasu abubuwa waɗanda yake asarar lokaci a cikinsu, to yana buƙatan a mai tambihi domin ya farka. Fa'iza sallal fajr, kun ga a sanda mumini zai tsayi wajen sallan asubahin nan, ya alamu annahu ba'da sa'atin sayati waqta salati zuhur. Yana nan a bisa lissafi da abin da yake ɗarsasuwa a zuciyan shi cewa sallan azahar tana tafi. Fa'iza ja az-zuhur, a lokacin da azahar ta yi, ya addu zalika fasilan baina waqtin wa waqtin akhar. Ya san cewa akwai bambanci da ke rarrabe tsakanin wancan lokaci da wannan. Akwai bambancin lokaci tsakanin sallan asuba da kuma sallan azahar. Yana tsara daga sallan asubahin shi da ya yi zuwa sallan shi na azahar me ya kamata ya aiwatar. Shi mumini inda ya ansa sunan shi na mumini, yana da program ɗin shi a hannun shi. Da na tashi ne sallan asuba, bayan asuba zan yi zikirori na, zan yi abubuwan da zan samu albarkan wannan yini da na shigo, in samu kariya da tsaro daga mai duka. Sannan zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza zuwa lokacin azahar ta yi, kuma zan yi sallah azahar. In ka cika cikakken mumini, lokacin sallah azahar bai zuwa maka ka gafala, so da dama ka san mahimmancin lokaci. Summa yusalli la'asara, bayan azahar to kuma zai sallaci sallan la'asar, wa yu'addu dhalika istiqbalan liwaqtin akhar. To bayan sallan nan zai fara shirin zai fuskanci wani lokaci na musamman, gairar waqtin ladhi mada, banda lokacin shi wanda ya riga ya gabata. Asuba ta tafi, azahar, la'asar, daga la'asar ya san lokaci ya tafi, kuma daga lokacin mumini mai kan gado yake gano canji. Lokacin sallah asuba daban yake da lokacin sallah azahar. Yanayin azahar da la'asar suna da ɗan bambanci. To daga la'asar zuwa abin da zai tunkara na sallan magariba ya san akwai bambanci. Mun gano wannan da kyau ko? To rayuwan shi haka take canzawa, kuma haka zai riƙa tsatsarawa. Fa'iza gharabat shamsu, to lokacin da rana za ta faɗi, wa sallal maghrib, mumini ya sallan magariba, alima annahu qad istaqbala laylatan jadida. Ya san cewa yanzu fa ya shigo dare sabuwa ful, saɓanin abin da ya baro na yini. Ya san cewa ya sallami yinin shi tsaf, yanzu ya buɗe sabon shafi, sabon faifai na rayuwan shi. Summa idza sallal isha alima anna waqatan qad intaha. Yana sallatan sallan shi na isha'i, to ya gane cewa yanzu lokaci ya ƙare, yanzu ba abin da ya rage sai bacci. Kuma wannan yana tuna ma mumini rayuwa da kuma mutuwa.
Sanda yake da dama a lokacin sallan asuba, to lokacin asuba na nuna mashi kai mumini yanzu rayuwan kabari ne, rayuwa ne na cikin mahaifa. An gama shirya halittanka tsaf. Sanda aka haife ka kana yaro, ka taho, ka taho, ka taho da ƙuruciya har zuwa sallan azahar. Sanda ka cika cikan ƙuruciya, ka zama cikakken matashi mai cikakken ƙarfi, yini ya nuna ɗoɗar lokacin sallar la'asar. Ana gangarawa an nufi magariba, to tsufa ya fara shigo ka, ka fara rauni, rana ta fara canzawa, ka fara shirye-shiryen haɗuwanka da mai duka. Ana zuwa sallan isha'i kuma labari ya ƙare, rayuwanka ta zo ƙarshe, komi ba abin da za ka ji daɗin shi. Yadda kake yunƙura ka caɓa buhun masara kai sama da shi yanzu bai yiwuwa. Tafiya ma sai da kame-kame, miƙewa sai da dafe-dafe. To daga nan sai kwanciya bacci, ka shiga kabari kenan. Ana nan cikin kabari kuma sai tashin kiyama, shine asubahi na yi sai a hura ƙaho, ladan ya kira maka sallah kenan, tashi zai maka binciken abin da ka yi a baya. Mumini haka yake lissafa abubuwan shi dikin dikin. A duk ibadunka da rayuwanka na yini, in baka lissafin cewa rayuwanka haka take tasowa take komawa ƙasa, kuma za ka fuskanci hisabi a ranar gobe, to kai ba mumini ne ƙwarai ba ne. Wa annahu min al'an fasa'idan alayya wajibatin wa amalin aqdiha fil waqtil baqi. To mumini in yi lissafin wannan sai ce to akwai aiki jajir a gabana wanda zan gabatar a lokacina da ya saura. Lokacin da nake da shi yanzu ba abin da ya dace gare ni illa in shiri, shiri kuma na gaske wajen in ga na yi abin da zan tsira bayan rayuwa da mutuwa. Mun gano wannan da kyau ko? Mumini za ku zo za ku ci rabawa yake yi tsakanin abin da zai ci moriyan shi a duniya da kuma lahira. Bai shan da ke ma ɗaya domin ɗayan sai ya samu matsala. Ɗayan in ya samu matsala sai ya goga ma ɗayan matsala. Duka ake tafiya da su a tare. Shi mumini haka tsarin shi yake. Fala shakka anna lil waqti ahamiyya, babu kokonto lokaci na da mahimmanci azima fi dinina wa makantin khassa fi hayatil muslim. Lallai babu kokonto lokaci na da matuƙan mahimmanci a rayuwar musulmi, mahimmancin da ya fi komi. Falwaqatu huwal haya. Kun ga lokaci shine rayuwa. Wa tadyi'uhu fi ma la ya'udu alal muslimi bi manfa'atin diniyya wa dunyawiyya. Kun ga mutum ya tozarta lokacin shi, ya sasare sai da shi cikin abin da bai ci moriyan shi a duniya da addini ba, khasaratul lil hayati. Wannan ba ƙaramin hasara ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu ka ce ƙarfe 9 na safe misali, to daga 9 nan zuwa 10, me kai da wannan awa ɗayan? Wanda a rayuwanka ta yau ta duniya wani riba ne ka samu a ciki? Wani amfani ne za ka ƙirga da zai amfanar da kai a gaba a cikin rayuwanka ta duniya? Sannan wani guziri ne ka tattala a cikin wannan awa ɗayan da ke tsakanin 9 zuwa 10 na safiyan yau da za ka ci moriyan shi bayan mutuwanka? Da in ka tsaya gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala ya maka hisabi, za ka iya kare kanka.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Mumini wannan shine ma'aunin shi da yake lissafi. In ba haka ba, kana tafa da ka, to kana rayuwa ne cikin taɓewa da hasara. Allah ya kiyaye. Innal umur qasirun. Jama'a, mu lura, kun ga rayuwar nan namu, to yar taƙaitacciya ce, gajera ƙit take. Wal waqtu thamin, lokaci kuma mai tsada ne, lokaci mai daraja ne. Lokacin ka ƙurewa yake yi, domin lokacin taƙaitacce ne, gajere ne, wanda bai da tsawo da faɗi. To lokacin ka kuma, to lokaci ne wanda yake da tsada, lokaci ne mai daraja. Kar ka yadda ka ɓata shi da kanka, kar ka yadda wani ya ɓata maka. Wal Islam ya jalli ahamiyatul waqt. Kun ga addinin nan namu na Musulunci, to kullum yana bayyana mana, yana fito mana da abin ƙarara ta yadda za mu gane mahimmancin lokaci, waluzumik tinamihi, da yadda za mu lazimci cin moriyar lokacin. Musulunci kullum ka ji aya ko hadisi, to yana ƙoƙarin nuna maka mahimmancin lokacinka ne. Ya za ka ci moriyar wannan lokacin, ya kuma za ka fita daga da'iran taɓaɓɓu da suke asarar lokutansu a baya, kuma yanzu ba su shirya gyara lokacinsu na yanzu ba. Kullum abin da Musulunci yake maka kenan. Wa yuhaddidu wujuhil intifa'u bihi, kuma kullum Musulunci yana ƙoƙarin ya saita ka a fusakun yadda za ka ci moriyan wannan lokacin naka. Kullum saiti yake maka, saiti yake maka, ƙoƙarin ɗora ka yake akan abin da ba za ka taɓa yin asara ba. Wa sayati tazkirun wa tahdhirun minhu fi ma rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu anil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, bayanai na tafi wanda cikinsu akwai faɗakar da kai, wa'azantar da kai, lurar da kai, ankarar da kai, da kuma ja maka kunni. Musamman cikin hadisin nan da Imam Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito, manzon tsira, annabin rahama, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, yake cewa: a'zara Allahu ila mri'in akhara umuruhu hatta yabluga 60. Allah madaukin sarki ya gama yanke ma ɗan adam uzuri, ba ka da hanzari a wurin Allah da ya ɗaga maka ƙafa har ka shekara 60 a duniya. Hanzari ya ƙare kaf. Allah ya raya ka, ka ci moriyan ƙuruciya, ka more masamartaka, ka shiga ajin dattawa, ka bararraje, ka shiga ajin tsofaffi, to uzuri ya ƙare maka, ko ka bi shi ko ka ƙi, jiki magayi. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wanda yake cikin halin matsala da kunci da ai mai jaje irin matashi. Kina ganin ba komi, yana da ƙarfi, duk sai ya gama kwance notukan shi gaba ɗaya da za su taimaka mashi wajen ya ci moriyan duniya. Ya ƙi sanda zai yunƙura, sai gashi notunan duk sun kwanci, sannan lahira kuma ya baro ta a baya. Shi yasa kowa ya tsaya ya faɗaka akan abin da za mu gaya mashi. Wa kulluna ya'lamu annana bayna yadayi Allahi mawqufun. Mu dukan nan mun sani, ko mun daren daɗewa, duk yanda rayuwar nan take mana garɗi, muke santa, take mana ƙalƙal, take burge mu, muna natsuwa da ita, akwai ranar barinta. Mun shirya ko ba mu shirya ba, za mu tsayo gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an auqatina wa amalina mas'ulun. Allah maɗaukin sarki sai ya mana tambaya akan lokutan mu kaf, sannan sai ya tambaye mu akan ayyukan mu daki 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 daki.
Lokacinka duka sai Allah ya biya maka tambaya akan shi. Sai an tambaye ka dangane da aikin da kai a cikin waɗannan lokuta baki ɗaya. Kama ƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar da yadda manzon Allah ya ce, lan tazula qadama abdin yawmal qiyama. Kafan bawa a ranar tashin alkiyama ba za ta gushe ba. Kaga sai ce abdin, bai ce muslim, sai kafiri ya ce la mu mun tsira. Bai ce mu'min, musulmi ya ce ban da mu ba. Sai aka ce abdin, mumini ne, musulmi ne, muhsini ne, zalimi ne, fasiki ne, dan bid'a ne, ba Yahudi ne, ba nasare ne, mashirmanci ne, kowaye. Idan aka tada alkiyama, kafanka ba za ta gara ta bar inda ka fito daga makwancinka a kabarinka ba, ka tinkari farfajiyar hisabi, to sai ka ansa wasu tambayoyi. Hatta yus'alu an arba'in, har sai an maka tambayoyi guda huɗu ga su gyam. Inda aka san tambayoyin musulunci, tambayoyin lahira abu ne masu sauƙi, masu daɗi. Addinin musulunci ba addinin tausayi da ya kai shi. In kana son sauƙi ka shiga aljanna ba matsala, sai annabi ya ce maka kana ganin mala'ikan mutuwa, in kalmanka na ƙarshe ta zama la ilaha illallahu ne, aljanna za ka shiga. Matsalan cikawa da kyau da imani kuma yana da alaƙa da yadda ka ci moriyar lokacinka ne, irin ayyukan da ka yi. Domin yana cewa ya thabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit. Faɗin la ilaha illallahu shine qawlu thabit. To Allah zai tabbatar da kai ne ka faɗa a sanda mala'iku ke sakkowa za su ɗauki ranka. In ya zama a duniya sanda kake raye ka yi aiki da la ilaha illallahu, abin da ka aiwatar, abin da la ilaha illallahu ne ta nuna, to shi kenan. In wannan ya tabbata, ka ci jarabawa. In kuma za a yi maka tambayoyi a cikin kabarinka, ba ka shiga cikin waɗanda suka samu alfarma na cewa banda su a tambayan cikin kabari ba, to sai aka ce tambayoyin guda huɗu ne. Waye Ubangijinka? Aka gaya maka ansa. Waye annabinka? Aka baka ansa. Sannan kuma menene aikinka? Wa ma amaluka? Tambayoyi guda uku aka baka ansansu. Su ma in aikin da ka yi a duniya ba biyayyan sunna annabi ba ne, ka yi sakaci da lokacinka, rayuwa kake kamar na dabbobin unguwanku, to ba ka ba ansa su. To ana wayan gari kuma an busa ƙaho an shigo ƙiyama, to tambayoyi ne guda huɗu kafin a fita filin hisabi. Annabi ya ce an umurihi, za a maka tambaya akan jimillar rayuwanka tas, sai ka ba Allah madaukakin sarki bayani akan rayuwanka, fi ma afnahu, ya ka ƙare rayuwanka tun daga balaganka har ran da za ka mutu, me ka yi da wannan zango na rayuwanka, sai ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ka shirya. Wa an shababihi fi ma abla, ƙuruciyar da Allah madaukakin sarki ya maka baiwa, ya ka tsofar da wannan jikin naka. Me ka kalla da idanunka lokacin da Allah maɗaukin sarki ya baka su masu kaifin hangi, kunnuwanka, harshenka, gabanka, komi sai kai bayani. Matashi yana da cikan ƙarfi akan waɗannan abubuwan tsaf. To me yayi da su har suka tsufa? Mun gano wannan? Kaga cikin bayanan da za ka yi na rayuwanka ɗungurungum ko, to.
Akwai bayani mai haɗari, shine bayanin ƙuruciyanka, samartakanka, ya ka ƙarar da shi. Shi yasa shimfiɗin da za mu yi na biyu tana da alaƙa da wannan ta farko, sannan dukkaninsu suna da alaƙa da jan hankalin matashi da yake da dama a yau, wallahi ya shirya yadda zai huta a gaba da kuma yadda zai samu sauƙi a can can gaba in aka je lahira. In ba haka ba, ka wahala nan, ka shiga wahala mafi girma a can. Sannan wa an ilmihi, sai ka yi bayani akan iliminka, ma amila fihi, me da me kai aiki da shi ilimin. Kai dama ba ruwanka ma da ilimin, kaga maganan aiki ma bai taso ba. Wannan ke nuna maka duk ibadan da ka yi ba a ƙarƙashin ilimi ba, to ba ta. Domin aikinka da ilimi ka yi, to za a tambaye ka ilimin, sana tambaye ka aikin. To kai dama babu ilimin, aiki to ba zai zauna ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ku tsaya ku kalli wannan wajen da kyau. Da ka sami ilimi, me kai da shi? Ilimin nan na addini ne ko ilimin nan na rayuwa ne? Wa an malihi, sannan za a maka tambaya kan dukiyarka, min ainak tasabahu, ina ka samu ta? Mun gane? Ya aka yi ka samu ₦1,000? Taka ce ko ta sata ce? Taka ce ko ta yaudara ce? Taka ce ko ta ha'inci ce? Riba ce ko riba ce? Mun gano wannan da kyau ko? Sai ka faɗi ya aka yi wannan ₦1,000 ta zo hannunka. Sai an lissafa maka kuɗinka tas. Wa fima anfaqahu, kuma ya ka kashe ta. Wannan kuɗin da ka samu naka, me kai da su? Bisa waɗannan tambayoyi ka haddace su, ka tattali ansansu, me za ka gaya ma Allah ranar gobe? Kuɗinka da ka samu, ƙwaya ka sha da su, giya, sigari, zina kai da su, ko luwaɗi, maɗugu, ko ka taka ka je wajen disko. Duk yanda kai da kuɗinka, wallahi sai ka gaya ma Allah me kai da su. Ko Allah ya baka arziki ne, kamar kaɗe wannan arzikin wajen faɗa da addinin shi. Falwaqtu idan thamin. In kun fahimci waɗannan bayanai tsaf, lokaci abu ne mai daraja. Min an yudayya fi ghairi ma yanfa, ya fi ƙarfin kai wasa da shi, ka wulaƙanta lokacin cikin abin da ba amfanin da zai maka. Duk wanda ya fahimci waɗannan bayanan, ya kamata ya gane lokacin shi lokaci ne mai muhimmanci. Me kai da shi? In ma ka ɗauke shi sasare sai, to me kai mai lokacin yana can a madakata yana jiran ka taho, sai kai mai bayanin me kai da shi. Ya ƙulu ibn Mas'udin radiyallahu anhu, Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, alaramma daga cikin alarammomin manzon Allah, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yaumin gharabar shamsuhu. Ya ce, kun ganin nan, ban taɓa nadama irin nadaman da na yi a wani yini da rana ta faɗi man na ƙasa fihi ajali, wanda wannan yana alamta ajali na ya ragu, adadin numfashin da aka ban sun ragu, adadin sakwanni da mintoci da awowi sun ragu, adadin kwanukan da aka lissafo man zan yi a duniya raguwa suka yi. In waye gari a wannan yinin da na rasa wani ɓangare na ajali na, kuma sai a waye gari walam yazid fihi amali, aiki da zan ci moriyan shi a lahira kuma bai ƙaru ba. Ayyukan da na yi a duniya kawai don more zuciya na ne da gina duniyar, Amma abin da zai gina lahira kuma bai ƙaru ba sam. Ibn Mas'udin ya ce ban taɓa nadama kamar wannan ba, ban taɓa nadama kamar wannan ba. Ɗan uwa, don Allah wannan shine lissafinka? A haka kake rayuwa? Koko ka tafi daka tarwan wasu ne, kai kuma karasa turmin daka naka? Ina ruwanka da abin da wani yake? Ina ruwanka da shi? An nuna maka mazauninka ne a aljanna da har kake ganin kai yanzu ka taka tudun ka tsira, da wani ya tsaya maka a gaba har ma ka take lissafi da shi. Ka ɓata yininka, yininka ya tafi ba tare da ka shirya abin da za ka ci moriyan shi a lahira ba. Kai lissafi, ɗan uwa. Waƙala akhar, wani malami ya ce kullu yawmin yamurru bi, kun ga duk yinin da na waye gari ya wuce, la azdadu fihi ilman yuqarribuni min Allah, ban yi wani ilimin da zai ƙara kusatar da ni daga Allah ba, fala buraka li fi tulu'i shamsin zalika yawm. Ci wallahi ban samu albarka ba kwata-kwata a wannan yini da rana ta fito mu kwata-kwata. In waye gari ban nemi wani ilimi da ƙarƙashin neman wannan ilimin zan ƙara kusantan Allah ba, to wancan malami ya ce yana ɗaya daga cikin ni'iman da ban da albarka a cikin shi. Ibn Mas'udin ya ce kuma ban yi aiki ba. To ku ɗauko wancan hadisin, za a tambaye ka iliminka, aikinka. Ibn Mas'udin ya ce ba ka yi aiki ba, wannan malami ya ce kuma ba ka yi ilimi ba. Ɗan adam, ka kwashe awa 24 baka sami ilimin da zai ƙara matsar da kai kusa da Allah ba, to ka yi asara, ka ɓata lokacinka, kai wasa da mai daraja, kuma baran da zai dawo maka sai dai a ranar kiyama kai nadama, ka shiga halin tasku. Allah ya kiyaye. Wa qad sahha fil hadithi an Abi Barzat al-Aslami radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Nabi yayi dogon hadisi ne, a ciki sai aka ce kana yakrahu an-nauma qabla salatul isha. Annabi baya son a yi yin bacci a bayan sallan isha'i. Ba a yi sallah, bai son yin bacci kafin sallan isha'i, ma'ana a sallan magariba sai kwanta bacci. Wal haditha ba'adaha, da yin hira bayan sallan isha'i, annabi baya son wannan kwata-kwata. Kafin isha karkai bacci, don kar baccin ya saɓi zarce ka kasa sallan isha'i da wutiri. Sannan karkai hira bayan sallan isha'i, domin wannan zai sa ka kasa sallan dare da yin sahur da kuma sallan asuba. Sannan wannan za ka zo ka ji ba abin da zai haifar maka sai mutuwan jiki. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Malam Nawawi ya ce wa sababu karahatul hadith ba'daha, abin da ya sabbaba annabi ke kyamar mabiyin shi ya sare hira a bayan sallan isha'i, annahu yu'addi ila sahar, wannan na sa mutum ya kamfan bacci, ya daɗe bacci bai ɗauke shi ba. Wa ya khafu minhu ghalabatan naumi, sai can ƙarshen dare kawai sai bacci ya rinjaye shi, an ƙiyamin laili, ya yi nauyin jiki ya kasa miƙewa ya sallan dare, aw dhikru fihi, ko ya ambaci Allah a wannan lokacin, aw an salatu subhi, ƙare da ƙaro ma yana iya rasa sallan asuba fi waqatin ja'iz, a lokacin da ya halatta, aw fi waqtihal mukhtar, Ko lokacinta na muhtari, awil afdal, ko lokacin da ya fi dacewa a yi. Sallah asuba ta da lokaci na muhtari, ta da lokaci na ja'izi, ta da lokacin da ya fi. To hira bayan isha'i yana haifar da matsala. Sai dab da lokacin da ya kamata ka tsaya ka yi wutiri ko ka yi wasu nafiloli domin ƙara shiga wurin Allah, kawai sai ka ji bacci mai nauyi ya danne ka. Ko a lokacin da ya kamata ka miƙe ka karatun Alkur'ani, ka yi zikirori, sai ka ji bacci mai nauyi ya nauyi kanka. Ana nan sai ga kayi asarar rakatar fijiri, kayi asarar sallan asuba, ka zo masallaci a gurguje, a makare. Wannan shine abin da Annabi ya kyamata game da hiran bayan isha'i. Wal anna sahar fil layli sababun lil kasali, kuma wannan hira mutum ya daɗe bai bacci ba, ya je ta ɓata lokacin shi, yana sabbaba kasala fin nahari, da safe, amma ya tawajjahu min huququd dini, akan ka ji duk jikinka ya mutu akan abubuwan addini ka kasa yi, wa ta'at, da abubuwa na biyayyan Allah, wa masalihid duniya, da kuma abin da zaka ci moriyan shi a duniyanka ka kasa. Sau lokacin da ya kamata a ce ka yi bacci, jikin ya samu hutu, gajiyan da ka ɗauko jiya ka warware wannan gajiyan, to baka yi ba. Za ka waye gari da sauran wannan gajiyan a tare da kai. Abubuwan da ya kamata ka yi da safiya na zikirorin safiya sai ka ga ka kasa yi. Karatun Alkur'ani ka ga ka samu. Kana zama sai gaba abin da kake so illa ka kwanta, daga kwanciya sai bacci. Dukkanin abin da za ka yi da zai kusata ka zuwa ga Allah sai ga yi maka wahalan yi. Abubuwan da za ka yi ka samu abin ɓatarwa a rayuwanka na duniya kuma sai ga bai samu ba, sakamakon hirancin da Annabi ya ce kar ka yi bayan sallan isha'i, kuma kai kunnin uwar shegu ka je ka yi. Kaya kenan za ka rasa maslahatain, maslaha na addini da maslaha ta rayuwa, sakamakon hiran dare. Qala ulama, malamai suka ce wal makruhu min al hadith ba'da al isha huwa ma kana fil umur allati la maslahata fiha. Hiran da aka hana, da aka ce karkai bayan sallan isha, hira ce wacce ba ta da wata maslaha. Amma ma fihi maslaha wa khair, amma hiran da a ciki akwai maslaha da alkhairi, fala karahata fihi, wannan shari'a bata hana ka ba. Wa zalika, to kuma ba abin an bar maka shi a buɗe ne ka ce a to wannan da fa'ida, wannan da alheri, wannan da maslaha, a'a. Sai ce kalmudarasatul ilimi, sai hiran da ya zama na koyon ilimi ne, ko za a yi wa'azi bayan sallan isha, ko ƙara ma juna ilimi, manyan malamai sun halarto, da abin da ya kama da wannan. Wa hikayatus salihin, ko za a maka bayanin rayuwa da mu'amala da ɗabi'u na wasu mutanen kirki don ka amfana a duniyanka da lahiranka. Wa muhadasatu daif, ko kila kayi baƙo, ka je ka ɗan zauna ka ɗebe mai kewa, ku ɗan tattauna, to wannan ma babu laifi. Wal arus litta anis, ko ka yi sabuwar amarya, za ka je a zauna ɗan tattauna da amarya, ɗan yi raha, ka fahimci garin, ta fahimci rayuwa da sauran abubuwa na ango da amarya, wannan ma babu laifi. In kai ango ne bayan sallar isha'i, to ka je ka miƙe ƙafa ku yi raha da amaryanka. Wa muhadasatur rajul ahlahu, ko kuma kila tattaunawa ne mutum zai da iyalan shi, kaga cin da an yi bayanin amarya don ka ta da ƙura, to sai yi marmari ce da kuma uwar gida. An fahimci wannan da kyau ku? Domin uwar gida na can ta kasa ta tsaye ta cika jiku a cikin karatun ma sai an nuna son kai. Ita amarya an ce a je a hira da ita, ni kuma da yake ne masa kashi a gado, to.
Ni kuma banda to har da ke ranke daɗi, ba ma ke ɗaya ba, wa auladi, har da 'ya'yanki ba. Za a iya zama ɗan tattauna, kin ga kin ci tudu biyu, ita amarya ita tsikar raginta ce, ke kuma da ke dawa da 'ya'yanki ma, babu laifi. Lil mulatafa, saboda tausasa masu, wal haja wal muhadatha al musafirin, ko kuma a ce dalilin tattaunawa da matafiya, bi hifzi mata'ihim, ta hanyar tsare masa kaya. Mutum zai iya zuwa ya gadi, ƙila matafiya sun yi tafiya an aje kaya ko mota ta lalace, to za a iya ɗaukan ka kaje ka tsara wannan kaya nasu. Wannan babu laifi in ba ka yi bacci ba bayan sallan isha'i. Mun gano wannan da kyau ko? Au anfusihim, ko kuma su da kansu aje a ba su kariya. Kaga wannan 'yan banga, 'yan sanda, custom, immigration, NDLEA da duk waɗannan suna da daman yin waɗannan abubuwan. Wal hadisu fil islah bainan nas, za ka iya zuwa kuma ka zauna ba ka yi bacci ba a tattauna domin shirya da kintsa mutanen da suka samu saɓani tsakaninsu. Wa shafa'a, ko za ka je ka roƙon arziki da bambaki, ko za ka je belin wani, ko za ka je neman ma wani aure da sauransu. Fi khairin, a cikin abubuwan da yake alheri ne tsantsa. Wal amr bil ma'ruf wan nahi anil munkar, sannan wa'azi za a iya shi bayan sallan isha'i, domin shi umarni ne da kyakkyawa da kuma hana mummuna. Wal irshadi ila maslahatin, da kuma nuna ma wasu mutane abin da ya dace su yi. To duk in irin waɗannan ne, kaga amfani da lokaci ya daga cikin la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa kullu hadha la karahata fi. To in waɗannan ne, to shari'a bata kyamata ba. Wa qad ja'at ahadith sahiha ba'dahu wal baqi fi ma'ana. Hadisai da dama sun zo da waɗannan ɓangarori, wasu kuma suna ɗaukan ma'anan haka. In aka yi hira, aka tattauna, aka yi jinkirin bacci saboda ɗaya daga cikin waɗannan masalih, to wannan babu laifi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Amma in ba haka ba, to akwai matsala. Wa qad awsa ba'd as-salafi ashabahu. Saboda muhimmancin da lokaci yake da shi ne ma aka samu wani daga cikin magabata ya yi wasiya ga ɗaliban shi. Faƙala ce, iza kharajtum min indi, duk sanda kuka bar wurina da kuka taho ɗaukan ilimin nan, fatafarraku, in za ku tafi gida, to wannan ya bi ta nan, wannan ya bi ta nan, kar ku tafi a tare, ku jeru, ku rabu. La'alla ahadukum yaqra'u alqur'ana fi tariqihi, ba mamaki a samu ɗaya daga cikin ku ya karanta alqur'ani in ya ga shi kaɗai yake tafiya a halin tafiyan shi zuwa masauki. Wa mata stama'atum, amma duk sanda kuka haɗu ko biyu ko uku ko huɗu kuna rankayawa tafe, tahaddastum, hira za ku yi. Mun gano wannan da kyau ku? Hira za ku yi, to ku rabu. Ka samu littafin ƙimatu zaman, ƙimatu zamani inda ulama, za ka ji maganganu malam da sai ka rena kanka, rayuwanka za a gana ala kora take tafiya, na Abdulfattah Abu Ghudda. Mun gano wannan da kyau ku? Za a gane cewa akwai matsala. Yanzu waɗannan ɗaliban ilimi ne, amma sai ga ɗalibai wai sun je sun zauna wai a ɗaki ko a gida, wai yanzu ba karatu ake ba, wai hira suke yi. Daga makaranta zuwa masauki an ce maka su hira, su tafi a ware, kar su tafi a haɗe. Kaga ɗalibai suna tafiya yadda ka san shanu, yadda ka san 'yan gudun hijira suna tafi suna tada ƙura. Kun gano wannan da kyau ko? To malami magabata sun kyamaci wannan ɗabi'ar, ba daidai ba ce. Wa qad nusiba ila Umar bin Abdulaziz qawluhu, wannan zance malamai da dama sun danganta ta zuwa ga Umar ɗan Abdulaziz da yake cewa innal laila wan nahari ya amalani fika. Kun ga dare da yini, to aiki suke a kanka, ‘yan ɗaukar rahoto ne, ‘yan leƙen asiri ne a kanka.
Mun gano wannan da kyau ko? Fa'amal fihi ma, to kai ma kai aiki a kansu. Duk asiri da leƙe da ɗaukar rahoto da za su yi, to su ɗauki alheri su kai ma Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma kawai sai ka zauna sasare, sai kawai kana rayuwa yadda ka san ba ɗan adam ba, kamar dabba. To kai aikin da za ka tsira. Fakana ya qadi lailatahu fi salati wal munajati. In dare yayi, Umar ɗan Abdulaziz banda sallah da gani da Allah baya komi. Wa kana la yukallimu ahadan ba'da an yutara. Bai magana da kowa bayan isha'i muddin yi wutiri. To sai kuma al'amarin iyali, sai al'amarin da zai haskaka makoman shi. Tilka ummatun qad khalat. Wallahi mu shiga tetayen mu. Aljannan da waɗannan bayi suke yin so, ita muke so. Yasa mala ce tajidu shab sahihan mu'afa. Za ka ga matashi lafiyayye mai dirin halitta da ƙarfi, min usratin ganiya, wanda ya fito daga family masu arziki da wadata, inda hu kullu asbabil hayati, ya mallaki duk wasu abubuwa na rayuwa, inda hu sayyara wa baitin, haka yana da gida, ga mota, wa malabisin wa ta'amin wa sharabin, abinci, abin sha, tufafi, ba matsalan shi ba ne. Wa maktaba, yana da ofis na aiki da kayan more rayuwa iri-iri. Fatatihi fa'iza huwa aksalun nas, sai ka je ka same shi abu kuwa kasala, yana wasa da sallah, yana wasa da nafilfili, yana wasa da karatun Alkur'ani, yana wasa da zikirori, yana wasa da azumi na nafilfili, haƙƙin maƙota, haƙƙin iyalai, komi ma yana sakaci da shi. Shi da aka dafe mai kan yi wasa da bindin wajen neman yardan Allah, ji abin da ya ji yake kuma. Komi Allah ya rufa mai asiri. Hammalan la yasrifu waqtahu illa fi kulli lahwin wa la'ibin. Ya zama sususu, lokacin shi gaba ɗaya ya ɓata a wasanni. Za mu je club, za mu je kaza, za mu je kaza, har kawai za ga yanayi. Za a je dina, abin da kai ci, ka je ga 'yan mata riɓa-riɓa, wai suna anshin waƙa, suna raye-raye, ana ɗaukansu ana tallata ma duniya. Lokacin da ya kamata a ce koyo da karanta Alkur'ani za su, ko azkar za su, ko je ɗakin aure su tarbiyyar 'ya'yansu, don abin da za su samu na duniya sun yi da su ɓata da Allah, su zubar da mutuncin iyaye, su zubar da mutuncin duk wani mai mutuncin da nan gaba tsautsayi zai sa su zama su ne uwaye nashi. Allah kiyaye. Ya tahaddasu ma'a fulan wa fulan, kullum abin da ke gaban shi kawai hira ne. Wa yarkabu ma'a man sha'a, ya je inda ya so. Wa yajlisu ma'a man sha'a, ya zauna ya hira da inda ya so. Wa yastami'u ma sha'a, ya saurari abin da ya ga dama. Fur ya tafi Turai, ya je kaza, haka kawai, haka rayuwar take. Fa hadha alladhi khasara umruhu fi dunya wal akhirah. Kaga irin wannan mutum, don kana lissafin wanda ya asaran duniya da lahira shine. Ya qulu Allahu azza wa jalla, Allah madaukin sarki na ce, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha? Yanzu ku tsammani kuke mun halicce ku don wasa ne? Don wanda muka yi ku? Don wargi? Don shantakewa? Kuna tsammanin don haka muka yi ku? Wa annakum ilaina la turja'un. Kuma kuna tsammanin ba za ku dawo wurinmu ba ne? A tahsabu annal waqta hadha alladhi tasarrafuhu, tsammanin ka wannan lokacin da kake ɗaiɗaita shi, anna Allah la yas'aluka anhu, Allah ba zai maka tambaya kan shi ba. Wala yuqifuka yawmal qiyama, Ba zai tsaye da kai ranar tashin alkiyama ba, ya maka bincike da hisabi, a yi maka fiɗa a kan shi? Umurka wallahi la tus'alu anhu daqiqatan daqiqa. Kaga rayuwanka, wallahi sai an maka tambaya a kan shi second bayan second. Ka shirya. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ka shirya, second bayan second sai an maka bincike a kan shi. Allah ka tsere mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.